Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ta daban, kashi na 10. Ya salam, ta furta saboda wani irin ni'imtaccen iskar ƙasarta mai daɗi mai cike da salama da ta shaƙa, wanda take shiga duk ta inda wata hudar gashi take a jikinta. Wani irin amintaccen numfashi mai cike da yanayin sauƙe ajiyar zuciya ta sauƙe. Laƙirin wanda baya tare da nutsuwar nan yau kuma ya samu cikakkiyar nutsuwar. A hankali ta ci gaba da taka step na benen tana sakowa zuwa ƙasa. Tana jin ƙaramin tsaki daidai tana kare fuskarta da hannuwanta. Haka ta ci gaba da sakowa ƙasa, inda take taku tsinin fararen takalminta irin mai gammo-gammo naɗin igiyoyin nan na ba da sauti na jan magana. Ga sautin madaidaiciyar bag luggage nata da take ja, wanda dama Misha ba dai iya ɗaukar magana ba. Wani irin saurin runtse idanunta ta yi lokacin da hasken kyamara suka ɗauke fuskanta da haskensu, wanda suka cika cikin filin jirgin tun kamin su sauka. Nan fa suka samu aikin yi, domin kuwa haska dawowar Diamond Misha Samir Jedans a kafar sada labaransu tamkar haska ɗaukaka da kuma nasararsu ne. Wasu shegun haɗaɗɗun dunkulallun manyan luxury cars ne suka kutso kansu cikin airport ɗin, wanda suka kasance mallakin Jedans ne. Wanda kowace bayan mota maimakon lamba ɗauke suke da sunan Jedans Power. Domin kuwa ba a taɓa ganin motocin da suka kasance mallakin Jedans ɗauke da lamba irin ta sauran motoci ba, wanda kai tsaye kowa ta sunan ne yake sanin mamallakin motocin ko mallakin su waye. Prof Samir Jedans ne da kansa ya zo ɗaukar shalelen nashi cikin rakiyar sauran jama'ar gidan, da 'yar sassarfa Misha ta tafi lokacin da ta yi ido biyu da papa ɗinta tare da hugging nashi. Mo Amin Sef da ke tsaye daga bayan faɗin ne ya ɗan yi gyaran murya tare da furta, "You are welcome to my country, sweetie, tunda idanunki iyaka fa suka gane miki." Shi kuwa Prof ɗan bubbuga bayan Misha ɗin yake tare da furta, "You are welcome to the world, my shalele. Happy for the welcoming back again, I am excited." Pa ya faɗi yana sake rungume shalelen nashi. Sake hugging nashi Zaid ya yi, kana ya isa ga Arms da ya kasance amini a gare shi, shi ma ya yi hugging nashi. Sake hugging Pafan ta yi ita ma, kafin su nufi wurin dunkulallun motocin da ke jiransu. 'Yan midiya kuwa tuni suka yaɗa dawowar Diamond Mission cikin aminci na Ubangiji. Nan da nan ko ina ya ɗauki hotuna na dawowar Diamond Mission Samir Jedans ɗin ya zama latest version. Kankace mai maganar dawowantan ya yi spreading tamkar gobara a busasshen ciyayi. Cikin gida wata jarida ta Zamani TV wacce ta wallafa nata salon rubutun da ya sha bamban da na sauran, kai tsaye su kuma ne suka wallafa. Shin ko kun san cewa an yi ma Diamond Misha Jedans ta yin aiki a cikin fim ɗin Lokaci Riga a lokacin da ake tsaka da shirya fim ɗin, amma ta ƙi amsa saboda yanayin time na shooting, kuma a sannan tana tsaka da aiki akan wani fitaccen fim nata mai suna Tauraruwa da kuma wasu ayyuka nata da take kan shirye-shiryensu? A lokacin ne kuma aka sanya Khadija Yobe babbar aminiya a gare ta. Wannan shine dalilin da yasa bamu ganta a cikin fim na Lokaci Riga ba. Ba kuma ta bayyana cewa ta yi nadamar hakan ga irin yadda fim ɗin ya samu amsuwa ga al'umma ba. A ƙarshe dai an ɗauki Khadija Yobe wacce ta taka rawa a fim ɗin a maimakon Diamond Misha ɗin. Wannan aƙidar nata shi yake ƙara birge dubban jama'a a tare da ita. Babu ruwanta da duba waye jarumi ko director wajen amsar script. Kai tsaye tana amsar abin da ya daidai da ra'ayinta ne. Wannan shine kyakkyawan rubutun da ya sha bamban ya kuma ɗauki hazo a duniyar ta gajimare, wato media. Tunda suka ɗauki hanya ta sake nutsewa cikin kujerar motar tare da lafewa lub, tana jin yadda bugun zuciyarta ke ta faman kai da komo. Kai tsaye a gaban tafkeken gidansu da ya gama amsa sunan gida, duka cars ɗin suka shiga buga horn. Da sauri gateman ya zo ya buɗe musu gate ɗin farko na cikin mansion ɗin, kafin su kuma shingiɗe motocin nasu saman kwaltar da ke malale a gaba ɗaya kan tafanin gidan. Gaban gate na biyu suka kuma danna horn, shi ma gateman ya zo ya buɗe musu, wanda wasu ƙattin manyan soldiers ne ke harabar wurin zagaye da ko'ina na gidan. Wanda in har ba sani kai ba, tabbas zaka daɗe kuwa kana kiran Jedans Mansion da Soldiers House ne, domin irin sojojin da ke ta kai kawo a duka harabar gidan. A gate na uku ma dai hakan take, bayan sun yi tafiya mai ɗan nisa kaɗan kafin suka isa wurin asalin cikin gidan. Direct parking deposit car suka nufa, duka motocin suna kutsa kansu har zuwa parking car na gidan. A nan duka drivers ɗin suka faka manyan luxury cars nasu. Gaba ɗaya jama'ar gidan baki ɗayansu suna tsaye-tsaye ne, suna ganin motocin na gama daidaita parking nasu, dukansu suka nufo motocin. Kusan Mami ce gaba ita da Ummita, Kafin sauran matasan gidan su biyo baya, daidai kuma lokacin da aka fara bubbuɗe musu motocin. Motar da Misha take kai tsaye Ummita ta nufa, tana buɗe motar sunan Allah ɗauke a bakinta, tare da sanya hannuwanta ta kamo na Misha ɗin. Dago kanta ta yi domin ganin wanda ya taɓa ta. Numfashi ta sauke don ganin yayarta Ummita da ta yi ne ta fito da ita suna rungume da juna kai tsaye. Welcoming nata ta yi cikin tsantsar farin ciki ganin ta tsaye tar kan diga-diganta. Saurin kawar da kanta daga kallon Anti Ummita ta yi, domin kai tsaye ta ji abubuwa da yawa na son su yi crossing na mind nata, marasa daɗin da suka riga da suka faru. Idanunta ta lumshe tare da buɗe su, tana fata da burin Ubangiji ya ci gaba da bata ƙwarin gwiwar shanye komi. Haka suka dinga rungumar ta ɗaya bayan ɗaya, duk wasu mates da ke aiki su ma a gidan, haka suka zo su ma suka gaida ta da mata ya jiki. Daga nan suka nufi katafaren falon gidan. Hajiya Ama ce zaune akan kujera two seater, hannunta riƙe da tasbaha tana ja. Kai tsaye wajen ta Misha ta nufa, tana zuwa ta rungume tsohuwar. Kanta Hajiya Ama ta shiga shafawa tare da buɗe bakinta cikin kamala. Ta shiga faɗin, "Allah kai ne Allah, Allah mun yi tawassali da sunayenka tsarkaka. Allah don soyayyarka da habibinka, Allah don alfarmar annabawa da manzanninka, Allah don isarka da ikonka, Allah don matsayin Alƙur'ani littafinka, Allah ba don halayenmu ba, Allah kai ne mai amsa addu'ar bayinka, Allah mu masu rauni da yawan zunubai ne, Allah kawunanmu a ƙasa, hannayenmu a sama muke yin wannan roƙo. Allah kai ne ka faɗa mana inna ma'al usri yusra. Allah ka kawo mana sauƙi a bayan wannan tsananin jarabawar da muke ciki. Allah ka fi mu sanin daidai. Allah kar ka bar mu da son zuciyarmu. Allah kai ne Allah, kai kaɗai ne za ka iya maganin matsalolinmu, ka kuma share hawayenmu a wannan lokacin ma Allah ga Samisha nan ya Allah." Sai kuma kuka ya sarƙe Ama da ma duka jama'ar da ke kewaye da falon. Daddy ne ya zo ya janye Misha, shi ma yana ɗauke guntuwar ƙwallar da ta sauko masa. Cikin aro jarumtaka Daddyn ya raɗa mata cewar, "Kin ga shalele, daina biyewa Hajjiya, je yanzu maza kiyo wanka ki fito, akwai surprise na musamman da na tanadar miki." "Thanks you, sweetie daddy." Ta faɗi tana ɗan rungume sa da sumbatar hannunsa, kana ta nufi hanyar hayewa sama a hankali. Misha ta dakata daga tafiyan da ta yi niyyar yi, tana tsayawa cak tare da ɗago fararen idanuwanta da suke sak da nasa, tana waiwayowa cikin sanyi. Hancinta na shaƙo mata kalar ƙamshin da tun tana zanin goyonta ta gama haddace sa fiye da komi a cikin rayuwarta, wanda a wurinsa ne kaɗai take iya jin wannan unique ƙamshin. Inda take kallon duka mutanen wurin suka juya suna kalla, su ma nasu hancin na shaƙo musu ƙanshin san tamkar dai ita. Daidai lokacin da yake ƙara sako kansa a natse cikin wani irin ƙwarjinin da ya sanya kowa ɗauke kallonsa daga gare shi saboda tsananin ƙwarjininsa. Kai hatta hasken fatarsa da ke wani irin shining na hutu da kwanciyar hankali tare da daula da lafiyayyar fatarsa ke samu, ya saka kyansa yin yawa sosai irin over ɗin nan. A hankali ta janye idanunta a kallonsa, tana jin dukkanin jikinta na mutuwa. Wani sanyi yana sauka zuciyarta yana mamayewa. Tabbas har zuwa wannan lokacin babu abin da ya fi mata daɗin kallo a rayuwarta sama da kallon fafanta tun tana ƙanƙanuwarta. Kyansa da asalin kamannin da ke tsakaninsu iri ɗaya, komai da komai ɗinsu. Shi ma ita yake kallo cike da wani irin kewanta da ke cinsa da ya kamar cikin kansa zai kunce. Amma kai tsaye babu wanda ya isa karantar yanayin da yake a ciki. Ɗauke kansa daga kallonta ya yi, hasken idanuwanta zuwa dogon hancinta na sake naskar da ƙwarin gwiwa da jarumtakar shi. A sannu ya ji wata natsuwa na zuwar masa a can ƙasar zuciyarsa, yake gode wa Allah da dawowanta cikin aminci da kuma karamcinsa. A hankali ya buɗe bakinsa cikin sauti mai natsuwa da rashin hayaniya, ya furta, "Ya jikinki?" Yake ƙara sassaƙowa cikin falon. Kallonsa kowa ya yi dukkaninsu, duk da ba sauti ya yi maganar cikin natsatsen sautinsa. Ɗauke kanta Mahatai tana miƙewa ta nufi upstairs nata. "Mama, kun dawo lafiya? Ya kuma sauƙin jikinta?" Haka ta tsinci muryarsa. Da amin kawai ta amsa tana ƙarasa barin wurin. Mami ce ta zo ta kama hannun Mishan da ke daskare a wurin tana haurawa sama da ita. Don wani mugun baƙin ciki ne ta ji ya turnuƙe ta. Ganin yau dai a gaban idanunta bayan tsayin shekaru masu ɗan dama sun yi magana, wanda a da ko gaisuwa ba ta haɗa su. Kai tsaye ba ta zauna a ƙayataccen falonta da aka sake gyara mata shi ba, ya gama tsaruwa, ta nufi bedroom nata kai tsaye. Ita kuma mamin tana fita zuciyarta na raya mata kamar ta bi Mishan ɗin kawai ma, ta shaƙe ta har sai ta mutu. Doguwar rigar jikinta kawai ta sulale, tana faɗawa cikin lafiyayyen toilet nata da yake da girma sosai, komai kuma a tsare. Ƙamshi ne mai sanyin daɗi da natsuwa yake tashi a cikinsa. Ruwa masu ɗumi ta haɗa wa kanta, tana fara yin wankan a natse, ƙamshin shower gel ɗinta mai kyau da tsada yana sake tashi.
Haka har ta gama wankan ta kashe shower ɗin tare da miƙa hannu ta jawo towel ta ɗauro a jikinta, ta fito cikin lafiyayyar bathtub ɗin. Ta nufi gaban mirrorn da ya kusan cike rabin bangon toilet ɗin, ta tsaya cak ta zuba wa kanta fararen idanuwanta da suka sanja sakamakon ruwan da suka shiga cikinsu. Hannunta na dama ta sanya a hankali ta ɗaura daidai setin zuciyar nata, tana jin zuciyarta da ke bugawa a hankali. Lumshe fararen kyawawan idanuwanta ta yi, tana sauke numfashi a hankali mai ɗumi. Ɗaure da fari ƙal ɗin towel mai ɗan girma a jikinta ta fito. A nutse ta zauna a kan stool na mirror. Blow drying gashin kanta ta fara yi, tana kama lallausan gashin kanta ta yi packing nashi cikin wani mini ribbons. Wasu sprays masu tsada da ƙamshi ta ɗauka ta farfesa ma gashin. Sannan cikin sanyin da jikinta ya yi, ta shafa lotion masu sanya laushi. Ko inda perfume suke bata kalla ba, domin ba ta a mood mai daɗin da za ta iya tsayawa zaman sanya wannan. Cikin clothes na kayanta ta shige, wasu nude riga da wando dogaye masu ɗan faɗi ta sanya. Wow! Ko ni Amilela sai da na ce masha Allah, dan there's no way idan ka kalle ta ba za ka so ɗauke idonka a kanta ba. Don wani kalar masifar kyau ta yi cikin kayan, tamkar wacce ta je hutun honeymoon ta dawo, don yadda farar lafiyayyar fatar ta ke ƙyalle cikin kayan. Tabbas Misha mai kyau ce, idan na ce kyau ina nufin ƙarshe makura kenan. Kan lafiyayyen gadonta ta kwanta, tana sake lafewa a cikin lallausan fari ƙal ɗin duvet cover ɗinta. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji abin da ya yi mata tsaye a zuciya na komawa ya kwanta luf cikin tsakiyar heart nata. Mo Amin ne ya shigo har cikin bedroom ɗin, kasancewar sai yanzu ne yake dawowa daga wurin aiki. Zama ya yi dab da ita sosai, yana ƙoƙarin yaye duvet ɗin da take ciki. Saurin ƙanƙame duvet ɗin ta yi, sai a yanzu ne ma take sanin da mutum ya shigo mata ɗakin. Cikin matuƙar ɓacin rai da gajiya da ire-iren abubuwan da Mo ɗin ke mata ta furta, "Shin babu zuciya ne a jikinka wai Mo Amin? Ko kuwa dai kana tunani da zuciyar taka ne ba da ƙwaƙwalwa ba? Ina ƙarshen haɗuwata da kai, last warning na ƙarshe da na maka akan kusanta kanka gare ni ne. Na ce ma ba na so, ban so, ba na so, to ka ƙyale ni mana." Mishi ta faɗi fuskanta ɗauke da mugun ɓacin rai. Kafe ta yi da idanunsa da suke kamanceceniya da nata, kasancewar kusan duka families ɗin ƙwayar idonsu kala ɗaya ne fara ƙal, sai dai wani ya fi na wani haske. Kallon ta yake daga sama har ƙasa ta cikin shegen eyeglass ɗin da ya manne idonsa da shi, ba tare da ya ma nuna alamar ya fahimci yaren da take magana da shi ba, ko nuna ya ma ji zafin maganar nata. Sai ma furta, "Hope jikinki ya yi sauƙi kenan, tunda har kika samu bakin tsiya haka." Ya sake faɗa a hankali yana janye idanunsa a kanta. In sake tanka shi ta yi, sai kawai ma wayanta da ta ɗauka tana manna Bluetooth a kunnenta, ta doka kiran Sister Ashley Agar, babbar aminiyar da ta yi a can ƙasar Spain. Wayarta ta shiga yi da Sister Ashley Agar, tana ma mantawa da wani halitta kusa da ita. Shigowar ma ɗauke da plate na farfesun tsokar nama da ta yi ne ya sanya Mo Amin tafiya. Ita ma ta canza kayanta daga wanda ta zo da shi zuwa flat riga da zani na lace mara nauyi ko kaɗan. Zama ta yi kusanta tana ɗan rungumo Misha ɗin zuwa jikinta. Wayar ta nuna mata alamar waya take. Sunan kuma Ashley da ta ji ta kira ne ya sanya murmushin ma sake faɗaɗa. Domin Ashley da families nata ba mutane ba ne da za su iya mancewa da su cikin sauƙi. Don su ne suka maye musu gurbin families Jedans tattare da su. Amsar wayar Maha ta yi tana furta, "Ashley daughter, sai kika fara kiran bestie taki kenan kafin mahaɗin ko?" Har yanzu fuskar ta ɗauke da murmushin. "Wallahi ba haka ba ne, bestie ita ce ta kira ni, Maha, tambayar ta maki ji." Dariya kaɗan mahaɗin ta yi, nan dai suka ɗan tattauna dangane da yanayin jikin Misha ɗin. Daga nan suka yanke wayar. Ita da kanta Maha ta tayar da Misha ɗin zaune. Toilet ta kai ta ta sake ɗaurayo mata bakinta, ta sake dawo da ita, tana bata naman a baki. A haka Papi ya shigo ya tarar da su tare da tsokanar Misha ɗin da shalelen kowa. Murmushi kawai ta yi. Ƙaunar mahaifin nata da duka familin ma na sake zagaye ta, da jin alfahari da su a ko'ina take kuwa. Sai bayan sallar isha'i kowa da kowa ya sake fitowa zuwa babban falon gida. Ƙamshinta kawai da take fitarwa mai yawa ne ya janyo hankalin duk wani da ke zaune a falon. Ciki kuwa har da Jurej. Sai dai shi bai juya ba tamkar yadda sauran suka juya. Zama ta yi cike da gadara da jin kan da ya kasance a cikin jinin jikinta yake, wanda ba ko da yaushe 'yan jiji da kan ke tashi ba, sai ko in wani abu ya taɓo ta ko ya ɓata mata rai. To kuwa duk yanayin da take a ciki ba ta jurewa, sai asalin jiji da kan nan da gadarar sun motsa tabbas. Ƙafarta ta ɗauka ta ɗaura ɗaya kan ɗaya, tana jan idanunta ta lumshe suluf, tana jiran ta ji mai magana daga cikin tsageru da marasa haƙurin gidan. Tsaf ta tsefe su don daidai take jin kanta da su.
Wani shegen murmushin mugunta Anni a zuciyarta ta sake, a cikin ranta tana furta, "Shegiya, dan ubanki, yanzu kuwa zan yi maganinki. Dama wannan ranar nake ta dakon jira." Kallon inda Jurej ɗin yake zaune ta yi cikin son ta bakanta wa ran Misha da uwarta. Ta furta, "Jurej, amma yau ya kamata ka leƙa gidan su matarka sama hako?" Ta ƙare da alamar tambaya. Duk falon babu wanda bai ɗago ya kalle ta ba, idan ka ɗauke Maha da ma ita kanta Misha. Ba wai don maganar bata shige ta ba, a'a. Wani irin mugun bala'in bugun zuciya hakan ya haifar mata, wanda kusan sarƙewa numfashinta ya yi, amma ta yi saurin daidaita kanta. Shi kuwa Jurej yi ya yi tamkar bai ma ji ta ba, hakan kuma da ya yi sai ya ma daji daɗi, don ba ƙaramin kunya Annin ta bashi ba gaban Prof ɗin, duk da kasancewar ƙani yake gare shi, amma ai ba daɗi hakan. Duba da cewar a yau ne ‘yarsa ta dawo daga zaman jinya har wata ƙasa. Dan dama already kowa da kowa da ke gidan ya riga da ya san da zancen auren Jurej ɗin, wanda uwarsa ce ta jajirce har sai da maganar ta yi ƙarfi. Idan ka ɗauke Mishi da uwar, dan hatta Mohan Samir ya san da maganar auren Shek ɗin, kuma wani tsantsar rashin kunya ma ga Anne a lokacin da ta tunkari mijinta da maganar ya mummunar ɓata mata rai, akan kada ta yarda ta sake tararsa da zance irin wannan. Sai ta koma gun Fafin Misha, wanda shine ya shige gaba akan komai har aka tsaye da maganar watanni 5 masu zuwa, gashi yau har an ci kusan watanni 3 kenan, wanda a lissafin bikin bai fi saura watanni 2 ba, in ma zai zarta to da 'yan satikai ne. A natse miƙe daga zaman cikin tafiyar, sannan a natse ta zallar nutsuwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mar, ya fice daga falon baki ɗaya, wanda har Anni ta so yi mai magana, amma wani kallo da Daɗi ya mata ya sanya ta gimtse bakinta ba shiri. Don ba haka ta so wasan ya tsaya haka nan ba. 012 Alongside Film Shot, G9 Building, 4:22 PM. Yau kwanaki 2 kenan da haskaka wannan zazzafan fim ɗin Lokaci Riga, wanda sam jama'ar da suka kalla bai wani karɓi sosai a wurinsu ba, domin sam actress ɗin da aka ba role ɗin bata kuwa ɗauki hanyar iyawa ba. A kuma daren jiya ne suka saka fim ɗin wa duniya baki ɗaya, wanda jaruman ciki suka kasance Khadija Yobe ce tare da Muhsin Ali Yahaya, sai kuma wani jarumi London Boy tare da Navin, wanda duniya ta san shi da can baya. Sai kuma gashi kwatsam a daren jiyan sun sake ganin shi a cikin shirin Lokaci Riga, wanda dama can baya ba shi da wani farin jini, wanda tun a daren jiyan suke amsar ƙorafe-ƙorafe daga jama'a da dama kan yadda fim ɗin bai fita ba, kana kwata-kwata bai kuma fidda wata ma'anar komi ba, wanda dama tun daga kallon fim ɗin wasu suka fara ƙorafi a sanya musu cikakkiyar jarumarsu, wato Diamond Misha J Dance, wanda a ta sanadiyar hakan ne komi da ya faru da ita ya faru. Don su masana'antar a nasu tunanin sun so daina aiki da Misha ɗin ne kawai, wacce ba su san cewa ita ce haske a cikin masana'antar tasu ba. Kacaniya ce mai ƙarfin gaske ta sake ɓallewa, wanda ya sanya har wasu daga cikin tsirarin mutanen kewaye da industry ɗin fita. Dalilin hakan ya sake jefa zuciyar Muhsin Ali cikin kunci da kuma hasala shi, har ya je yana son sake kallar fim ɗin tare da bi ɗaya bayan ɗaya yana karanta ƙorafi akan haka. Zaman mitin na gaggawa Abdulaziz Dakata ya haɗa a take a wurin, tare da daraktocin da suka tace fim ɗin, da ma screen players da suka tace labarin. Wani gauran numfashi Abdulaziz Dakata ya sauke, yana jingina kansa da jikin doguwar kujerar da yake kai, yana duban duka kowa da kowa da ke wurin tare da furta, "Ni kaina na yi mamaki da ganin haka, domin shi ne shirin fim na farko da aka taɓa aiwatarwa da irin wannan cakwakiya. Amma kuma idan mutum ya zauna ya nutsu ya kalla da kyau, tabbas fim ɗin ya fidda ma'ana mai kyau. Amma kuma kafin nan ina son ganin marubucin labarin." Ya faɗi kansa na sake juyewa da labarin sosai. Tsaye Muhsin ya miƙe, sai wani kumbura da cin magani yake. Ya furta, "Idan na haɗu da shi ba?" Hakan ya sanya kowa juyowa yana kallonsa da alamar tambayar suma. Kansa ya jijjiga alamar hakan, sai kuma ya furta, "Ni babu wani writer da ya min rubutu. Ni da director Kamal Jigawa muka rubuta, muka kuma tsara labarinmu." Sai kuma kowa ya shiga sakin ajiyar zuciyar jin abin da Muhsin ɗin ya faɗi. Daga nan suka sake tattaunawa akan wasu muhimman abubuwan da suka shafi fim ɗin. Amma duk da haka, hazon bai daina tashi a sama ba. Ta sake zama spreading tamkar gobara a busasshen ciyayi. Wannan al'amari shine dalilin da ya sanya har Mishan da har yanzu take killace cikin gida ta magantu. Wani shahararren matashin TikToker Abis Fulani shine ya fara ganin new video na Diamond Misha J Dance ba tare da koya buɗe bidiyon ba, kai tsaye ya repost na bidiyon da rubutu kamar haka: "Turn on the light." Kankace me sai ga views na mutane fiye da 1.5 miliyan sun kalla. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya media ta sake hargitsewa da kwarabniyar dawowar Misha, inda bidiyon nata kai tsaye bai fi na wasu 'yan mintuna ba.
Ga abin da bidiyon nata ya ɗauka. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.